Cikin labaran za a ji cewa gwamnan Abba ya kawo ƙarshen dokar takaita zirga-zirga a Kano. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta buƙaci hukumomin tsaro su gudanar da bincike akan wata ƙungiya da ke kiraye-kirayen a yi muhawara kan auren jinsi a Najeriya. Tsugune ba ta ƙare ba a can jihar Edo a kan kujerar mataimakin gwamnan jihar, inda Obaseki zargi Shaibu da sojan gona. A ƙetare kuwa, shugaban wata ƙungiyar asiri da ke yi wa kansu horo da yunwa a Kenya ya musanta aikata laifi. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da almuru tare da fatan an yi ne cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Litinin wadda take zama 7 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 12 ga watan Agusta na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. To bari mu kama labaran daga birnin Dabo, inda gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya sanar da janye dokar takaita zirga-zirga daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin kowace rana. Gwamna Abba Kabir Yusuf dai ya bayyana hakan ne da yammacin yau a lokacin da ya ziyarci ma'aikatar shari'a da waɗansu ɓata gari suka lalata kotu na lokacin zanga-zanga ta tsadar rayuwa a Najeriya. Ya ƙara da cewa an ɗauki matakin ne bayan tattaunawa da shugabannin hukumomin tsaro na jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci jami'ai da wato jama'a da su ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum cikin lumana da kuma doka da oda, tare da kaucewa dukkanin wani abu da zai iya haifar da tashin hankali.
Muna fata al'umma za su kwantar da hankalinsu, su ci gaba da yin abubuwa da suke yi na yau da kullum. Dokar hana fita da zirga-zirga kuna gani mun sa mun canja, mun gyara, mun sa mun yi. Yau cikin ikon Allah da mu da dukkan shugabannin jami'o'in tsaro a wannan jiha mun ga cewa lokaci yayi da za mu janye wannan doka domin al'umma su ci gaba da rayuwarsu.
To gwamna Abba Kabir Yusuf kenan na jihar Kano lokacin da yake sanar da janye dokar nan ta takaita zirga-zirga baki ɗayanta. A nan kuwa, kwamishinan 'yan sanda a jihar ta Kano Salman Dogo Garba ya ce babu wasu mace-mace da aka samu a jihar Kano yayin zanga-zanga da aka kammala a faɗin ƙasar nan ta adawa da tsadar rayuwa. Garba ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai inda aka gabatar da waɗanda ake zargin a yau Litinin. Akalla mutane biyar ne dai aka rawaito an kashe a yayin zanga-zangar wadda ta wasu ba ta gari suka karɓa iko da ita daga bisani zuwa tarzoma. Iyalan waɗanda su suka mutu dai na ci gaba da zaman makoki na mutuwar 'yan uwansu da aka kashe da harsashi yayin zanga-zangar. Sai dai kuma kwamishinan 'yan sanda a Kano Dogo Garba ya yi watsi da wannan kirari nasu. Waɗansu 'yan bindiga sun kashe mutane akalla guda shida, ciki har da direban wata motar haya da ta taso daga karamar hukumar Takum zuwa karamar hukumar Wukari a jihar Taraba. Al'amarin da ya faru ne yau dai a unguwar Sai da ke kan iyaka da jihar Benue a karamar hukumar Takum ta jihar ta Taraba. Shugaban karamar hukumar Takum dai John Ali ya tabbatar da faruwar al'amarin a yau, yayin da ya gargaɗi ƙungiyar ma'aikatan sufurin mota ta NURTW akan tafiya da sassafe a sakamakon rashin kyawun hanyar a wato a hanyar Takum dai zuwa Wukari ne aka rawaito waɗansu 'yan bindiga suka yi basaraken gargajiya na yankin Cancanji da ɗansa kwanton ɓauna a baya-bayan nan yayin da suke komawa gida daga halartar wata jana'iza a garin Takuma jihar ta Taraba. Waɗansu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasar Sin guda biyu a ƙaramar hukumar Ewekoro ta jihar Ogun. Kakakin rundunar sanda a jihar ta Ogun Omolola Odutola ita tabbatar da faruwar al'amarin a yau a birnin Abeokuta, ta kuma yi nuni da cewa masu garkuwa da mutanen sun tuntuɓi kamfanin su domin neman kuɗin fansa domin a sako su. Sai dai kuma Odutola ta bayyana cewar tana ƙoƙarin ganin an tabbatar da rundunar ta an sako mutanen da abin ya shafa. Anan kuwa an kashe wani da ake zargin dan wata ƙungiya ne da ake kira da Aye da aka fi sani da Mosquito yayin wata arangama da ake kyauta zaton cewar da yan ƙungiyar asiri ce akan hanyar Aljagun da ke karamar hukumar Ijebu Ode ta jihar Ogun. Marigayin dai, kamar yadda rundunar 'yan sanda ta jihar Ogun ta bayyana, ya game da ajalinsa ne a wani rikici da ya barke da ƙarfe 11:40 na safe a ƙarshen mako. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Ogun Omolola Oludotola ta tabbatar da faruwar al'amarin yayin wata tattaunawa da manema labarai.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya rantsar da sabuwar shugabar ma'aikata ta gwamnatin tarayya, Mrs. Esther Didi Walson Jack. An dai gudanar da bikin na a yau Litinin gabanin taron majalisar zartaswa ta tarayya. Shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci sabuwar shugabar ma'aikatan aka ta aiki domin inganta tsare-tsare da kuma dokoki da sake fasarta tsarin ma'aikatan gwamnati a Najeriya. Da take zantawa da manema labaran fadar shugaban ƙasa ta Bila a Abuja jim kaɗan bayan rantsar da ita, shugabar ma'aikatan Mrs. Didi Esther Walson Jack ta yi alƙawarin kawar da dukkanin wani cikas na gudanar da ayyukan gwamnati da kuma tabbatar da ganin ta bujuro da ƙarin gyare-gyare a bisa ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu ya koma ofishinsa kuma ya umarci ɗaukacin ma'aikatansa da su koma bakin aiki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ya kuma gargaɗi bankuna da ake amfani da su wajen hada-hadar kuɗi a ofishin mataimakin gwamnan jihar ta Edo ba tare da amincewarsa ba dangane da haramcin ayyukan da suke yi. A wani faifan bidiyo da aka wallafa dai, Philip Shaibu ya umarci waɗanda ya bayyana cewar har yanzu ba su koma bakin aikinsu ba tun bayan dawowarsa da su gaggauta yin hakan ko kuma su fuskanci mataki. To sai dai kuma a matakin nasa da alama bai yi wa gwamnatin jihar Edo daɗi ba, domin kuwa a cewar ta Philip Shaibu yana sojan gona ne da sunan mataimakin gwamnan jihar Edo, inda ta kira ga jama'a da su watsi da Philip Shaibu a matsayin wanda yake kirarin kansa da matsayin gwamnan mataimakin gwamnan jihar ta Edo. A cikin wata sanarwa da kwamishinan gwamnatin jihar kan harkokin sadarwa da waye da kan jama'a Osa Nikahe ya fitar, gwamnatin jihar ta Edo ta bayyana cewa matakin Philip Shaibu ya nuna sojan gona karara. Osa ya kuma nuni da cewar an sanar da jami'an tsaro a kan matsalar rudani da kuma rashin zaman lafiya da Philip Shaibun ke haifarwa, saboda haka ta buƙaci a ɗora masa dukkanin wani alhaki na duk wani al'amari da ka iya faruwa na tabarbarewar doka da oda a jihar. To shi kuwa a nan Osagie Osagie, sakataren gwamnatin jihar Edo, ya je mukaminsa domin tsayawa takarar mataimakin gwamnan jihar. An zaɓi Osaji dai a matsayin wato abokin takarar Asue Ighodalo gabanin zaɓen gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP wanda za a gudanar ranar 21 ga watan Satumba. Osaji dai ya yi murabus ne daga ranar 9 ga watan Agusta, kuma ya bayyana cewar murabus ɗin nasa ya bi ƙa'idojin dokar zaɓe wanda ta tanadar ga masu riƙe da muƙaman siyasa akan su bar kan muƙaman su a cikin watanni, wato akan a cikin lokacin da ya kamata. A cikin wata sanarwa a yau Litinin dai, Kos Osaji dai mashawarci ga Obaseki akan harkokin yada labarai ya ce gwamnan ya naɗa wani mai suna Joseph Obere a matsayin sabon sakataren gwamnatin jihar ta Edo. Wata babbar kotun jihar Rivers da ke zamanta a Fatakwal ta soke korar shugabannin jam'iyyar APC a bisa jagorancin Emeka Beke a jihar Rivers. Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sika Opeku ya a yammacin yau ɗin nan dai ya yanke hukuncin cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa ya yi kuskure wajen rusa shugabancin zartaswa ƙarƙashin jagorancin Emeka. Mai shari'a Epuko dai ya bayyana cewa kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC ba shi da wani hurumi na rusa zababben zartaswa na jiha ko kuma kafa kwamitin riko a lokacin da wa'adan zababbu na zartaswa bai kare ba. Daga nan sai kotun ta kori kwamitin riko da jam'iyyar APC ta jihar ta kafa ƙarshen jagoranci Tip Choni Okocha tare da mayar da shugaba Emeka akan mukaminsa. A ɓangaren ilimi, hukumar shirya jarabawa ta Afirka ta Yamma WAEC ta fitar da sakamakon jarabawar kammala sakandare ta shekarar 2024. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na X dai, hukumar jarabawar ta bayyana cewar jimillar ɗalibai 1,301,941 ne suka kasance wato suka kasance kenan kan gaba da mafi ƙarancin darussa guda biyar, waɗanda suka haɗar da Ingilishi da kuma lissafi. Da yake tsokaci da akan wato sakamakon, shugaban WAEC a Najeriya mai suna Amos Josiah ya bayyana cewar an riƙe sakamakon ɗalibai 215,267 da ke wakiltar kaso 11.92 cikin ɗari na jimillar sakamakon da aka samu saboda matsaloli na satar jarabawa.
Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta buƙaci hukumar tsaron farin kaya DSS akan ta gudanar da bincike akan wata ƙungiya mai suna Creative Africa Initiative da ke ba da shawarar gudanar da muhawara a faɗin ƙasar nan kan auren jinsi. A wata wasiƙa dai da ya aike wa babban daraktan hukumar ta DSS ranar 9 ga watan Agusta, babban sakatare a ma'aikatar dai Nasir Sani Gwarzo ya bayyana cewa muhawarar da ake shirin yi akan batun wato na halasta auren jinsi ɗaya a Najeriya ta saɓawa manyan dokokin ƙasar nan. Nasiru Sani Gwarzo ya kuma yi zargin cewar ƙungiyar ta yi jabin wasiƙu ta hanyar amfani da takardu masu tambarin ma'aikatar ilimi wajen yin kira da gabatar da muhawarar. A cikin wasiƙar dai da manema labarai suka gani, babban sakatare na ma'aikatar ilimin Dr. Nasiru Sani Gwarzo ya yi gargaɗin cewa batun muhawarar na iya haifar da rudani a tsakanin jama'a da ƙara tada zaune tsaye a ƙasar nan. Haɗakar ƙungiyoyi masu zaman kansu a Kano Kayanet na kira ga majalisar dokoki a jihar ta Kano da sauran masu ruwa da tsaki da su tabbatar da ganin an kafa asusun ci gaban matasa domin hakan ya magance tarin matsaloli da ke addabar matasan a jihar Kano. Shugaban riko da kuma gudanarwa na ƙungiyar Dr. Musa Abdullahi Sufi shine ya wannan kira yayin wani taron manema labarai da aka gudanar kan ranar matasa ta duniya na shekarar 2024 a wannan rana ta Litinin. Dr. Sufi ya kuma jaddada cewar asusun idan har aka tabbatar da shi zai tallafa wa shirye-shirye da za su mayar da hankali akan ci gaban matasa da magance matsaloli da suka haɗar da rashin aikin yi da kuma ƙarancin damar samun ilimi da matsalolin kiwon lafiya, har ma da mayar da waɗansu tamkar saniyar ware. Dr. Sufi ya jaddada cewa zuba jari wajen bunƙasa matasa na da matuƙar muhimmanci ga makomar jihar Kano. To Dr. Musa Abdullahi Sufi kenan akan ranar matasa ta bana. A nan ko hukumar kula da shige da fice ta ƙasa tana bincike akan lalata fasfo ɗin ƙasar nan da wata mata ta yi, yayin da hukumar ta gayyaci matar domin yi mata tambayoyi na musamman. Wani faifan bidiyo dai ya ɗauki hoton wata matafiya mai suna Febo Ebo tana lalata fasfo ɗin Najeriya wacce aka bayyana cewa namijinta ne a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos. Da farko dai ba a san dalilin ɗaukar matakin nata ba, amma dai wata sanarwa a yau ɗin nan da kakakin hukumar Kenneth Udo ta fitar ta bayyana cewa al'amarin ya saba wa dokokin shige da fice na Najeriya. Anan kuwa daga yanzu dukkanin wani matafiyi da zai shigo Najeriya sai ya cike tare da miƙa waɗansu bayanan lafiyarsa a sakamakon barkewar cutar ƙyandar da aka fuskanta a wasu sassan ƙasashen Afirka. Ma'aikatar lafiya dai ta Najeriya ce ta umarci a fara yin hakan daga yau ɗin nan 12 ga watan Agusta ga fasinjoji da suka iso ta tashoshin jiragen sama na Abuja da kuma jihar Lagos. Ma'aikatar lafiya ta tarayya ta bayyana cewar an fara wannan umarni ne domin daƙile yaduwar cutar ta ƙyandar, inda ta ƙara da cewar matafiya za su riƙa miƙa bayanan nasu ne idan har suka sauko Najeriya ta kan layi ko kuma ta hanyar aikewa ta yanar gizo. Ma'aikatar ta lafiya ta tarayya ta shawarci dukkanin matafiya da su cike fom ɗin ta hanyar yanar gizo kafin su tashi daga ƙasar da za su iso Najeriya domin tabbatar da ganin sun gujewa fuskantar tsaiko a cikin Najeriya da zarar sun iso. To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran namu na ƙasa da ƙetare ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To madalla, za a iya sauke manhajar mata Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraron labaran da sauran shirye-shiryen Arewa Radio daga ko'ina a faɗin duniya. Tun labaran na ƙasa da ƙetare za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban wata ƙungiya da ake zargin ta asiri ce a ƙasar Kenya, wadda ake zargin ya ƙarfafa mabiyansa sama da su 400 a kan su kashe kansu ta hanyar yunwa, ya ƙi amsa laifinsa.
Wanda wato a ɗaya daga cikin mafi ya muni da aka taɓa samu na mace-mace na ƙungiyoyin asiri a faɗin ƙasar ta Kenya. Pastor Paul dai, wanda ya bayyana kansa a gaban kotu a birnin Mombasa da ke gabar teku tare da waɗansu mutane guda 94 da ake zargi a yau ɗinnan Litinin. An da ya kama shi ne dai a watan Afrilu da ya gabata bayan da aka tono gawawwaki guda 429 da suka haɗa da na ƙananan yara daga wani kabari da ke yankin Shakola, wani daji mai nisa da ke da tafiyar awanni 2 daga yammacin Malindi. A wajen rahotanni sun bayyana cewa yawancin gawakin suna nuna alamun yunwa ne da kuma cin zarafi da suka fuskanta. Ga sauran sassan duniya kuwa, Amurka ta aike da wani jirgin ruwa mai makami mai linzami zuwa Gabas ta Tsakiya yayin da ake ci gaba da fuskantar tashin hankali a yankin. Sakataren tsaro da mai suna Lloyd Austin ya bayyana cewa wani jirgin, wato jirgin da aka tura, tuni ya nufi yankin Gabas ta Tsakiya, kuma ana sa ran zai kasance na tafiya ta gaggawa. Matakin da yana zuwa ne a matsayin wani martani ga fargabar barkewar rikici a yankin bayan kashe waɗansu manyan shugabanni na ƙungiyar Hezbollah da Hamas ta yi a baya-bayan nan. Hakan dai na nuni da aniyar Amurka na taimakawa Isra'ila wajen kare dukkanin wani hari na Iran wanda ta kai, inda Austin ya bayyana cewa Amurka za ta kai ɗauki ga dukkanin wani mataki da ya dace domin kare ƙawayenta.